Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu dai za ku ji ƙalubalen da Dr. Asiya ta shiga a cikin wannan lokaci na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai Dr. Asiya ta taɓa Maryam, inda Al'amin Mai Nasara ransa ya ɓaci har ya furta mata saki a cikin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Labarina. To sai ku biyo mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai domin ku ji irin sharshin da muke tafa da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda a yau dai za ku ji mu ɗauke da sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda Maryam ta a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda Al'amin Mai Nasara ya saki wato Dr. Asiya da kuma ɗan nata, ‘yar tata da ta haifa, ta dalilin Maryam, inda akwai wasu abubuwa da ta yi wa Maryam wanda Al'amin bai so hakan ba. Sakamakon wannan abu da ta yi wa Maryam shine dalilin hukuncin da Al'amin Mai Nasara ya yi mata, ya sake ta. Inda a yanzu haka Yaya Mujahid a shirye yake domin ya nemi auren Dr. Asiya. Dama can dai tsohuwar budurwarsa ce, kuma haka zalika ba zai taɓa daina son ta ba. Yana ɗaya daga cikin alamun da suka nuna wannan soyayyar da Yaya Mujahid yake wa Dr. Asiya, wato wannan soyayya dai ta gaskiya ce ba ta ƙarya ba. A yayin da Al'amin Mai Nasara ya saki Dr. Asiya, shi kuma Yaya Mujahid a yayin ne ya ji ya ƙara santa kuma yana so ya aure ta a wannan lokaci. To masu sauraro, me za ku iya cewa game da waɗannan abubuwan da muke kawo muku na cikin shirin Labarina a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai? To a yanzu haka dai za ku ji abubuwan da suke faruwa tsakanin Al'amin da kuma Dr. Asiya da amaryar tashi wato Maryam. Inda bayan haihuwar Maryam shine lokacin da ya yi daidai da Dr. Asiya ta yi wa Maryam abubuwan da bai dace ba. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Maryam ta zama jaruma a wajen Al'amin Mai Nasara kuma ta ciri tuta sabida halayyarta da kyan ɗabi'unta. Wannan dalilin ne ya sa ma Al'amin Mai Nasara bai son ya ji an taɓa wato Maryam, sabida baya so Maryam ta yi kusa da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Labarina. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka danna mana subscribe, kana ka daure. To mai saurare, idan ya kasance har wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muka kawo muku a baya a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.